Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na ranar yau, wanda mai sauraro sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga wato ƙasar Najeriya, wanda yanzu haka cece-kuce ya ɓarke akan kalamin wato tsohon gwamnan wato jihar Kaduna, wato Malam Nasir El-Rufa'i, akan batun da yake bayyanawa, wanda mai sauraro sai ka biyo mu a cikin labaran domin ka ji batun da ya jawo cece-kuce. Inda ma kuma za mu je ma batu akan jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali, da kuma batu akan yadda shugaba Trump a yanzu haka ke ci gaba da wato ƙoƙari don ganin wato ya shawo kan wato ƙasar Ukraine an zauna wato zaman tattaunawa akan abubuwan da ke shafar wato ƙasar Amurkan da kuma Ukraine akan batun wato tattalin arziki da kuma wato haƙar ma'adinai. Amma za mu faro ma daga ƙasar Najeriya a yanzu haka. Inda za ku ji cewa a yanzu haka wato tsohon gwamnan wato jihar Kaduna, wato Malam Nasir El-Rufa'i, a yanzu haka ya tabbatar da wani babban ƙudurinsa wanda yake shawartar wato wasu jigajigan manya-manyan jam'iyyun adawa kamar PDP, NNPP, SDP da kuma sauran wasu, da duk kowanne wato jam'iyyar adawa da ta wato baro jam'iyyarta ta dawo wato jam'iyyar SDP domin haɗewa wato su tashi wata jam'iyyar APC ɗin wadda ta fi ta yanzu. Wanda kuma Nasir El-Rufai yana gayyatar wato jigajigan ne wanda suka kama kamar wato Atiku Abubakar, Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma wato Peter Obi da sauran wasu manya-manyan jigajigan wato jam'iyyun adawa na wato faɗin Najeriya, wanda wato Nasir El-Rufai ke shawartar su su zo su haɗe guri guda domin tabbatar da wato sun kayar da wato jam'iyya mai mulki ta APC. Sai dai wasu a yanzu haka kowa na ci gaba da faɗin albarkacin bakinsa akan yadda yake kallon wannan lamari, domin idan wasu sun aminta, wasu fa ba za su taɓa aminta ba, domin babu shakka kasancewa a wannan lokaci wasu daga cikin wato jam'iyyar SDP sun fara fitowa suna nuna wato Nasir El-Rufai da zuwansa ya tabbatar da cewa ba zai mamaye komai ba. Sai gashi kuma a wannan lokaci Nasir El-Rufai ya fito yana gayyatar wato wasu jigajigan jam'iyyun adawa da su dawo wato jam'iyyar SDP a wannan lokaci. Masu sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu na ranar yau. Amma idan ya kasance yau ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta yi mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Wanda duk a Najeriya dai, mai sauraro, ka san cewa Nasir El-Rufai ya bar jam'iyyar wato mai mulki ta APC ne ba don komai ba sai illa wato Nasir El-Rufai yana ganin cewa wato jam'iyya mai mulki ta gaza wato biya wa wato 'yan ƙasar wato haƙƙoƙin da ta ɗaukar masu. Amma sai dai wasu na ganin cewa ficewar Nasir El-Rufai daga jam'iyyar APC ba komai ba ne sai illa wato rasa muƙami da yi, wanda kawo har yanzu an tafi wato shekaru guda 2, amma har yanzu wato shugaban ƙasar wato Bola Ahmed Tinubu bai samu wato muƙami ya bawa Nasir El-Rufai ba, duk da wato yadda suke a tsakaninsu. Amma sai dai wasu na ganin cewa babu shakka hakan ne fitar da wato Nasir El-Rufai daga jam'iyyar APC, wanda wasu kuwa na ganin cewa babu shakka dalilin da Nasir El-Rufai ya bayyanar da cewa gwamnatin wato Bola Ahmed Tinubu ta kasa biya wa wato 'yan ƙasar wato haƙƙoƙinsu da suka ɗaukar masu akan batun wato tabbataccen tsaro da kuma yalwatar wato tattalin arziki da kuma wato sauran abubuwa wanda 'yan ƙasa za su ji daɗi.
Sai dai a wannan lokaci 'yan ƙasar na baƙin ciki ga wannan mulki, musamman tsadar rayuwar da aka shiga da kuma batu na wato taɓarɓarewar tsaro. Wanda babu shakka ka san cewa wannan tsadar rayuwa an shige ta ne tun bayan lokacin da shugaban ƙasar, wato Bola Ahmed Tinubu, ya ayyanar da wato janye tallafin man fetur a kafatanin ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. Sai dai wato shugaban na ganin wannan hanya da ya ɗauko hanya ce ta ci gaba a ƙasar ta Najeriya, kuma wadda nan gaba za a yi alfahari da shi. To masu sauraro, mu dai a nan muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafe da shi a ƙasar ta Najeriya. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ka yi mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.